Amma mantuwa wanda ba ta alaƙa da waɗancan abubuwa, suka ce ba abin da yake maganinta sai ganyen gwaiba guda 20. Bayan ta yi maganin man, me yasa take aka ce take yi? Tana sa kwakwalwan ya samu nutsuwa ne. Tana sa jijiyoyin jinin da yake hanyar jijiyoyin su samu gudana cikin ƙanƙanin lokaci. Shi yasa aka ce ko ƙaramin yaro in kana ba shi ganyen gwaiba guda 25 zuwa 30 da ruwan da bai wuce fiye wata 3 ba kana haɗa masa da zuma, suka ce yana sa ma yaro sur'atul hibs, yana sa saurin ƙwaƙwalwa. Ko a haɗa garin ganyen magarya da zuma ana ba ma yaro, yana sa sur'atul hibs, yana sa sur'atul athnan na yawan saurin fitar da haƙori. Ko kuma mutum a sama masa zuma, yana yawan shan zuma, yana taimakawa. To amma in ba waɗannan ba kuma, to ya zama na shaiɗanu da makamantansu. Amma yawan amfani da ganyen gwaiba a matsayin shayi, yawan amfani da zuma, to yana taimakawa sosai da sosai. Wallahu a'lam.